إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode ma Allah madawakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu ranar 7 ga watan Ramadan. Muna roƙo, ya Allah, ka sa muna cikin wayanda za a inta. Idan ba manta ba, muna gabatar da wannan shiri mai albarka ne, tafsirin Ƙur'ani a taƙaice, a gidan TV na Daza TV, gidan TV mai albarka. Idan ko ba manta ba, muna sura Suratul Hadid, kuma mun tsaya kusan aya ta 12. Insha Allah za mu tashi aya ta 13. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب. فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Abin da yake faruwa a nan wajen a ranar tashin kiyama bayan an hau wannan siraɗi gaba ɗaya, Allah yake cewa yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, rana ce ranar da munafukai maza da munafukai mata za su rinka faɗin wannan kalma suna cewa a saman siraɗi. Allah ya ce lillazina amanu zuruna, za ku ce mawayanda suka yi imani da Allah, don Allah ku ɗan dakata. Ga saman siraɗi suna tafiya, amma hasken su ya mutu, su ga su cikin duhu, suna tattalin su fada a saman ƙasan wuta. Za su kama unzuruna, don Allah ku ɗan dakata, naktabis min nurikum, mu ɗan ɗaya makamashi daga wurinku inda za mu ɗan samu haske. Ga haskenmu ya mutu. Wani ai ka san na san ka a duniya, wani kai kama ka san ni, ku ɗan tsaya don Allah ku ɗan ba mu haske, ga mun riga mun fara hawa kuma haskenmu ya riga ya ƙare. Naktabis min nurikum, mu ɗan samu wani makamashi daga haskenku. Ƙilar ji'u, sai a ce musu a'a. Ƙilar ji'u wara'akum, ku koma can baya, ku koma duniya. Faltamisu nura, ku je can ku nemi haske. Wannan hasken da muka hau siraɗi da shi, ai kuma kun hawo da shi naku ya ƙare. Daga mu ma wanda muka samo duniya ne, ku koma duniya ku samu haske. Ƙilar ji'u wara'akum faltamisu nura, sai a ce musu ku koma baya can duniya ku nemi haske. Allah ya kare mu. Faduriba bainahum bisurin lahum, sai a bugi wani garo da ke gabansu kamar wani gini haka, wani katanga. Allah ya ce babun, yana da wata irin ƙofa, baɗinuhu fihi rahama, idan ka kula can ciki za a ga alamar rahama, amma wa zahiruhu, idan ka diyi bayan shi, min qiblihi, ta gaban shi da kyau idan ka kula, to ba abin da za a gani ciki, azaba ne kawai. Ana bugawa sai su fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce saman siraɗin akwai wani makari kamar na gada. Kana hawan siraɗin, idan abun bai daidaita ba, wannan abun sai ya wur kamar igiya, sai ya kama ma wuya. Idan ya kama ma wuya sai ya juya ka, sai ya wurga ka da kai cikin wuta. Daga ranar kiyama idan an hau wannan siraɗi, wahu za su tsallake, duk huskar su ta yi ga an yayyage ta wurin fisgowa na siraɗi. Allah ka ba mu ikon hawan siraɗin lahiya ko mu tsallake lahiya. To tunda dai ana suna saman siraɗin har yanzu, ga abin da ke faruwa, yunadunahum.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى، قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Idan sun ga wayanda suka sani sun zo sun wuce sun ki ba su hasken, Yunadunahum, za su rinka kiransu suna ce musu: alam nakum ma'akum, ashe wani ba muna tare da ku ba a duniya? Wani ka tuna unguwanmu ɗaya, wani ministry ɗaya muke aiki, wani ka tuna kasuwanmu ɗaya, wani ka san firamare ma fa tare muka yi. Yunadunahum, suna ta faman kiran, suna roƙonsu: alam nakum ma'akum, ashe ba muna duniya tare da ku ba? Don kun ga an hau siraɗi hasken namu ya ƙare, shi kuke gudun mu? Ƙalubala, sai wayannan mutanen masu hasken su tsaya su ce musu: haka ne ko, tare muke wani, walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai ku sani ku kun fitin rayukan ku ne da son duniya. Wata rabbastun, kuka ta jiran musifa ta faɗa muku, ba ku gyara ba, ga ya ta faɗa. Wartabtun, kai kun ma yi shakka na tashin kiyama. Wa garratkumul amaniyu, gurace guracen duniya sun riga sun ruɗe ku. Hatta ja amrullah, ba ku gane ba har umarnin Allah ya zo. Wa garrakum billahi garur, yau mai rudi mai rudi ya ruɗe ku game da Allah maɗaukakin sarki, shine shedan. Don haka mu kun ga mun kama hanya mun wuce. Haka za su wuce, su kuma sai su fada a cikin wuta. Allah ya kare mu. Kana saman siraɗi, siraɗi kaifin shi wallahi ya hireza kaifi, sannan kuma kaurin shi bai kai gidan ido ba. Kuma kana takawa, in ba bayani nan take zai hude har ya hito ta sama. Sannan a gefen shi akwai wasu makarai wanda yake suna da rai, sukan kawo mutum su fisga shi su riga shi wutar jahannama. To kaga idan mutum ya gyara zai tsallake, idan baka gyara ba za ka auka. Ya Allah, ka ba mu ikon tsallakewa. To ga abin da Allah yake cewa: fal yawma.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce: fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, a yau dai ɗin nan wannan rana ba a karɓan wata fansa a wurinku, ba wani belin ka da za a yi ka ce ka ɗauki lauya, ko ka san alƙalin ka ba cin hanci, ko ka san wani mutum can daban da yake babba ka ce za ka yi amfani da shi. Allah ce: fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, a dai wannan rana a yau tun da an riga an yi kiyama ba a karɓan wata fansa ko wani beli. Wala min allazina kafaru, ko haka ba an san beli ko fansa ga wayanda suka kafirta. Allah ya ce: ma'awakumun naru, gaba ɗaya dai makomar wuta, hiya maulakum, wutan ne ma tafi dacewa da ku. Allah ya ce: wa bisal masir, makoma ta yi muni. To kaga yadda mutum yake Najeriya, a ce kuma ka mutu ka je lahira yau ka shiga wuta, makoma ta yi muni. Kaga nan Allah ya ja hankali: fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, a dai wannan rana a yau ba a karɓan fansa ko beli ga kowane ɗayan ku. To kaga wannan shine yake baka ansa wannan aya, ranan tashin kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Allah ya ce ranar tashin kiyama fa idan baka shirya ba, yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce wadda dukiya ba ta amfanin mutum ko yaya. Idan ka tara tiriliyon 500, idan aka je gaban Allah ba su amfaninka. Idan kana da 'ya'yan da ka haifa guda 5,000, idan an je gaban Allah ba su amfaninka. Yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce wadda yawan 'ya'ya da yawan dukiya ba su amfaninka, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kyakkyawa mai kyau. To kaga wannan yana ba da ansa, ashe idan aka je lahira ta riga ta tabbata, wala taziru waziratun.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wa an laysa lil insan.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa anna sa'yahu.
وأن سعيه سوف يرى.
Idan aka je ranar tashin kiyama, idan kuɗinka ba su amfane ka ba daga azabar Allah, ɗiyanka ba su amfane ka ba daga azabar Allah, to sai Allah yake cewa wa an laysa lil insani ma sa'a. Ranar tashin kiyama ɗan adam bai da komai da za a baya sai abin da ya aikata. Sai Allah ya ce wa anna sa'yahu sawfa yura.
Da sannu kuma abin da mutum ya aikata zai gan shi an baya shi layi layi a takarda. Idan aka baka, za a ce ka karanta. Idan ka fara karantawa, idan ka karanta ka ga ba ga alkhairi ba, za ka fashe da kuka. Idan ka fashe da kuka, za ka rinka cewa mali hazal kitabu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا.
Na'am.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Abun da zai baka tsoro ranar tashin kiyama, idan aka ba mutum littafin shi, kuma duk duniya gaba ɗaya da aka taru kowa yana kallon ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar kiyama idan ka yi magana, kamar wani irin mic ne. In ka yi magana nan, duk hilin kiyama kowa yana jin ka kuma kowa yana kallon ka. To idan aka ba mutum littafi ya karanta ya ga abun ya ɓaci, zai kama cewa mali hazal kitabu la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wane irin littafi ne? Ga laifin ga na san na yi shi ya kai shekara 500, amma ga duk ya tuna da shi. Sai Allah yake cewa wa wajidu ma amilu hadira. Shi kenan, abun da suka gabata a duniya sun samu, gashi an riga an tsara musu a takarda. To kaga wannan yana ba da ansa abun da ya kamata mutum ya yi tun da wuri, ya kamata ya shirya. Idan aka je lahira, dubarunka ba su amfaninka, kuɗin da ka tara baya amfani, yawan ɗiyanka baya amfani, kuma aikin da ka aikata shi za ka gani, aikin wani baya amfaninka. Daga in kana da arziki, ka taimaki kanka. Idan ma baka da arziki, ka taimaki kanka. Idan ka sake mutuwa ta zo, wallahi tallahi ba a jinkirta maka. Ranar mutuwa idan baka shirya ba, jinkiri. Ko mutuwa tana zuwa ne baktatan. Idan ta zo, lokacin da za ka yi nadama kana son a baka, ba za a iya barinka ba. Wannan kaga shi yasa Allah ke cewa rabbi laula akhartani.
رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Na'am. Wallahu khabir.
والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma rai ya kara mata ko kwana ɗaya ko saƙon ɗaya. Duk haddan Qur'anin da ka haddace, ka san Bukhari, ka san Muslim, kana sallan dare, kana sallatu duha, kana taimaka ma talakawa, idan kwananka ya ƙare, Allah bai ƙara ma ko da saƙon ɗaya. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Allah bai ƙara ma rai ko da saƙon ɗaya ne idan lokacinta ya ƙare. To kaga wannan zai baka ansa idan ka tsallaka kuma a waccan aya inda Allah ya ce likulli ummatin ajal.
لكل أمة أجل.
Na'am.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce likulli ummatin ajal, ga kowace al'umma ko ga kowane ɗan adam da ya rayu a duniya yana da iyakashi. Kuma fa'iza ja ajaluhum, idan aka ce ƙarshen su ya zo, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimu. Ba a cewa to ai ma saura awa ɗaya a ɗauka kawai, a'a, sai ka canya wannan awa ɗaya ɗin. Ba a cewa to ai wannan bawan Allah yana ƙoƙarin addini, a ƙara mai awa ɗaya. Ba a ƙara ma awa ɗaya. Adadin kwanakin da Allah ya baka, adadin kwanakin da za ka yi kenan. Ko ku kalli mutuwan nan fa, kullum safiya ta waye mala'ikan mutuwa yakan dafa kan kaso 70 a yini. In ya dafa sai ya ce ma Allah lokaci yayi, sai ya ce bari lokaci bai yi ba. Sannan mutuwa ɗin nan tsari ne wanda yake babu wanda ya sai ya san lokacin da zai mutu.
Wannan shi yasa Allah ke ce inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Sanin ranar tashin kiyama da kowace rana ce za a yi yana wurin Allah. Mu dai mun san tarihi ya tabbatar mana ranar Juma'a za a yi kiyama, amma wace Juma'a ce Allah kawai ya sani. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Sanin ranar tashin kiyama yana wurin Allah. Sai ce wa yunazzilul gaisa, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah kaɗai ne ya san abin da ke cikin mahaifan mace idan ta ɗauki ciki. Sai Allah ya ce wa mata dari nafsun ma za ta gada, babu wata rai wadda ta isa ta san me za ta aikata gobe. Sai Allah ya ce wa mata dari nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai a duniyan nan wadda ta isa ta gane cewa wani gari za ta mutu. Baka san ranar mutuwan ba, amma dai mutuwan sai an mutu. Tunda batun mutuwa Allah yana faɗi wuri daban-daban daban-daban daban. Kai sahabbai ma da suke dan tunanin mutuwa akwai ban tsoro, sai Allah ya yi musu bayani don su kwantar da hankali. Ya ce qul innal mautal lazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce qul innal mautal lazi tafirruna minhu, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutuwan da kuke ta faman gudu kuna kauce kauce ba ku son ku mutu. Sai Allah ya ce to ai fa innahu mulaqikum, duk inda kuka je sai mutuwan ta haɗu da ku kuma ta ɗauki rayuwarku. Summa turadduna ila alimil gaibi wash shahada, bayan an ɗauki rayuwarku an muku wanka an muku sallah, za a mai da ku wurin Ubangijin da ya san abun da ke ɓoye da bayyane. Kuma idan an kai ku fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malu, Allah zai ba ku labari ga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Idan sheri ka aikata, wallahi za ka gan shi. Idan alkhairi ne, za ka gan shi. Amma 'yan shekarun da aka baka, 'yan shekara 60, 70, 80, to wallahi ya kamata ka rufa kanka asiri. Duk abin da ka aikata, in ka yi shi a ɓoye, in ka yi shi bayyane, Allah ya riga ya san da shi. Shi yasa yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan ya mutu ya haɗu da Allah Ubangiji shi kuma ya samu sauƙi, Allah ya ce falyamalu amalan salihan, ya tabbatar kafin mutuwa ya aikata aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ko da wasa kada ya yadda ya shirka ya haɗa wani abin bauta da Allah. To kaga wannan yana baka ansar in ka tsallaka can ya ce faman ya amal miskala zarratin.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Idan ka rayu a duniya ka yi abin da za ka iya, sai Allah ya ce ma faman ya amal miskala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da ƙwarar zaira ne sai ya gan shi. Wa man ya amal miskala zarratin sharran yara, idan mutum ya aikata aikin sharri ko da ƙwarar zaira ne sai ya gan shi. To kaga wannan yana baka ansa tun da dai kai mutum ne kuma ka zo bauta a duniya, ya kamata ka kiyaye abun da Allah ya ce ka yi, ya kamata ka yi. Idan muka diba tsari na musulunci, addinin nan ba a yin shi da kai. Da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, idan har ba ku da sani akan wani abu na addini, ku tabbatar da kun tambayi malamai. Tambaya ake idan baka san abu ba. Idan ka ce za ka yi da kai, matsala za ka samu, ba zai yi daidai ba, kuma sai ranar tashin kiyama za a gane ka riga ka samu matsala. Idan mun kula da wannan addini, idan mutum na son zaman lafiya, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne ya kamata ka daure ka yi.
Domin idan ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi abu, Allah da kanshi ya tabbata, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, Annabi ba yin furuci don son zuciya. Duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, Allah ne ya bashi umarni ya ce ayi. Idan ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, Allah ne ya bashi umarni ya ce a bari. To ashe zaman mutum lafiya idan zai yi wannan addini, ya tabbatar da ya bincika menene daidai, menene sunna, menene ya tabbata. Domin saboda halin da muke yanzu, ƙungiyoyin addinin sun yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce duniyan ba ta tashi sai ƙungiyar addinin Musulunci sun kai ƙungiya 73. Annabi ya ce ƙungiya 73 kuma gaba ɗaya ƙungiya 72 dukkan su 'yan wuta ne, ƙungiya ɗaya ne 'yan aljanna. Aka ce, ya Rasulallah, ƙungiyar ɗaya ta 'yan aljanna wace ce don mu sani mu bita? Annabi ya ce, ma ana alaihi ana wa sahabi, abunda ni manzo Allah nake kan shi yau da ni da sahabbaina. To me Annabi yake akan shi? Shine kitabu was sunna. Kuma Allah ya tabbatar da wannan, ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am, Allah madaukakin sarki yana ke cewa fa in tanaza'atum fi shay'in, idan kun yi ja in ja, kuna rikici akan wani abu na addini, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, Allah ya ce to kwaje ra'ayinku, farudduhu ila Allah, ku dawo ku bincika Qur'ani. Ai Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, ba abin da muka bari cikin Qur'ani wanda mu sa ba. To sai Allah ya ce idan kun bincika Qur'ani ba ku gane ba, war rasul, sai ku dawo ku bincika hadisi. Kaga ashe duk wanda ke koyi da Qur'ani da hadisi yana tare cikin ƙungiyar nan ɗaya, ko zai tashi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Annabi da ya kusa barin duniya ya ce masa bashi, taraktum fikum amraini, taraktum fikum amraini lan tadillu in tamassaktum bihima, sai ce kitabullahi wa sunnati nabihi. Ni manzon Allah zan wuce in bakku, amma na ban muku abubuwa guda biyu, idan kun riƙe su har abada ba za ku ɓace ba. Suka ce menene? Ya ce kitabullahi wa sunnati nabihi, shine Qur'anin Allah da kuma hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne. Idan ka riƙe Qur'ani da hadisi, da izinin Allah matsalan duniya da lahira ka rabu da ita. Idan ko ka ce ba za ka yi amfani da Qur'ani da hadisi ba, a nan duniya za ka sha wahala, kuma a ranar tashin kiyama za ka sha wahala. Domin idan ka sake kana bidiya ga addini, idan kana bidiya, Allah ya fi tausaya ma kafiri da kai. Idan ka sai kana bidiya, Allah sai ya tausaya ma kafiri fiye da kai. Domin ɗan bidi'a da kake gani, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa ittabi'u wa la tabtada'u. Imamu Shafi'i yake cewa ku bi, kada ku kirkiro bidi'a. Me kuka samu ahli sunna na yi, ku yi ƙoƙari ku bi shi. Ittabi'u wa la tabtada'u, ku yi ƙoƙari ku bi sunna, kada ku kirkiro bidi'a. To kaga idan mun kula da wani abu, ba za ka gane bidi'a bidi'a ba ne sai idan har kana bin malamai. Nan za ka gane sunna, ka gane abin da Allah ya ce da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce. Ana gama wannan shikenan. Shi yasa sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muna son ka. Sai Allah ya ce aka gaya musu, in qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ya ce kul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kuna son da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ni manzon Allah duk abun da na zo da shi ku yi hankuri ku bi shi. Idan kuka bi ni, Allah maɗaukakin sarki zai so ku, sannan wa ya gafir lakum zunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. To kaga ashe mutum ya tabbatar da ya daure ya bi sunna ɗin nan. Idan ka bi wannan sunna, ina tabbatar ma kana da hanya ta tsira daga duniya har lahira, Allah zai ruwa ma asiri. Amma idan ba sunna kace za ka bi ba, to akwai matsala. Mu kalla ranar tashin kiyama, idan aka zo da 'yan bidiya aka tattara su za a kai su wuta, sai su ce, ya Allah, ya zaka ce a kai mu wuta? Abin da kace mu yi mun yi wa.
Sai 'yan bidiyan su fara cewa rabbana inna da'ana.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Idan aka tattara mutanen banza aka gargada za a kai su wuta, wa qalu, sai su ce rabbana, ya ubangijinmu, inna adana sadatana, hakika mun yi ma shugabanninmu biyayya, ka ce abi shugabanni, mun bi su, wa umara'ana da kuwa kubara'ana, da manya manyan mu. Wato ya Allah, inna adana sadatana wa kubara'ana, ya Allah, biyayya mun yi ma shugabanninmu irin su malamai, mun yi ma manya manya, duk wanda ya kamata mu yi ma, mun yi mai biyayya. Allah, ba laihinmu ba ne, fadalluna sabila, Allah, su ne suka batar da mu. To ga dan bidiya akwai matsala. Allah ya ce kaza, ka ce a bari a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka ce a bari a yi kaza. Don haka bidiyo'i suna nan da yawa. Hatta da wannan azumin da muke na Ramadana, idan ka ce nawaitu, ka zama dan bidi'a. Ba wai nawaitu a Ramadana. Idan za ka yi arwalla, babu nawaitu. Idan za ka yi sallah, ba nawaitu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'mal bin niyya. Don haka niyya tana cikin zuciyanka ne. Nawaitu nawaitu bai taso ba. Kawai kai niyya a zuciya. Idan kai niyya a zuciya, shi kenan, ta riga ta kare. Allah ya san abun da ke cikin zuciyanka. Bidiyoyin suna nan da yawa. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Insha Allah zuwa gaba za mu yi bayanin bidiyoyi din. Ina ganin ana nuna mai lokaci yayi. Abun da muka faɗi, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kurakurai kuma, Allah ya yahe muna.
Lale marhaban da watan Ramadan, watan albarka, watan da ake 'yanta bayan Allah. Duba da wannan ne
Kamfanin Sight and Lifestyle da ke gina rukunin gidaje na Queen Amina ke taya al'ummar musulmi murna.
Tare da jaddadawa al'umma cewa tana nan tana ci gaba da sarrafa filayenta domin ɗaura gine-gine na zamani kamar yadda take yi a yanzu a bayan Hilltop da ke Minna. Ramadan Mubarak daga Queen Amina Site and Lifestyle.
Ramadan wata ta alfarma, watan ibada, kira ga al'umma, tsarkake zuciya da bauta, don wataƙila ba za mu sake ba.